Abinda mai girma Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa, ya faɗi gaskiya. Mata, ku ɗauki taɓarya, ku ɗauki magirbi, ku ɗauki duk abin da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, har da muciya, kuma ɗaurin ɗan kwalin da za ku yi, ku coge ture ka gatsiya, sannan ku nemi takalmi mai tsini. Duk wanda ya ce muku kule a filin zaɓe, ku ce masa dararam.
Anya kwa akwai alamun nasara? Ba za a ce maza su fito ko matasa ba sai mata?
Duk ai na Rabi'u Musa Kwankwaso ne, da matasa da mata da tsofaffi da kowa da kowa a jihar Kano. Mutanen nan sun ci amanar dimokuraɗiyya, sun ci amanar mu da muka fito muka yi zaɓe ranar 9 ga wata. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe, suka ƙirƙiri wani shaƙiyanci wai shi inconclusive. To ba inconclusive ba, ko conclusive kuka gayyata yanzu, wallahi daidai muke da ku. Allah ya kai mu lai, Allah ya kai mu, Allah ya sa muna da rai da lafiya, ku ga inda za a takale da siyasa a 2023.
Amma fa maganar inconclusive, ba ku kai fa labari ba fa, ba ku ci zaɓe ba shi.
To ai wannan labarin ma shi da bakinsa Ganduje ya ce bai ci zaɓe ba, domin ya faɗa ya ce an yi kaci baka ci ba kaci. Sannan kuma ya rinka, shi da bakinsa ya faɗa, na ji shi a kafar sadarwa, kuma ya ce ya rinka ba wa local government miliyan 2 biyu ladan kayar da shi da aka yi. Wannan shine abin takaici. Kun ɗauki sunan addinin Musulunci kun sa wa kanku, amma duk abubuwa wanda ya danganci za ku yi adalci ko za ku taimaki dimokuraɗiyya ba ku yi shi ba.
Anya ku ba a ce borin kunya kuke ba saboda ba ku da jam'iyya
Ko wa ya gaya maka? Na so lamuna ya ƙara cewa shine shugaban jam'iyya, kaga inda za a takale da siyasa da mu da shi. Kuma idan mai girma Sheka shugaban kansa ya isa ya ɗauki logon PDP ya sa a wannan zaɓen na awon igiya da za su yi, billahi azimu ya ga inda za a takale da siyasa.
Ai shugaban zaɓe ne, a ce ku ne ma ba ku da gaskiya saboda ba ku fito zaɓen ƙananan.
So nake yi idan ya isa, maganganu da yake gaya mana baƙaƙe a baya, yana cewa wannan tsagi sun kawo, wannan tsagi sun ce ba za su yi ba. To ina so in ya isa ya ce ba mu ne PDP ba, wancan tsagin ne PDP, ya sa logon mu, ya ga inda za a takale da siyasa a gaban mahukunta.
Saboda ya ce zai yi zaɓe tsakani da Allah, duk wanda ya ce za a
To wani zaɓe ne na tsakani da Allah? Shi da Allah, idan ya yi abin da ya dace, Allah ina ganin sa. In bai yi abin da ya dace ba, shi da lillahi wahidul qaharu. Kuma Ali Baba, ka ba mu kunya, ka ba mu mamaki, ka ba mu takaici. A cikin wannan shekara, ƙasa da wata 4, ka zo ka yi abun kunya iri-iri wanda jihar Kano da duniya take ganin baka kyauta ba.
Zargi fa kuke yi kuma cewa ya janye akan
Shi da bakinsa ya faɗa, ya sa ɗansa ya ɗauki kuɗin malamai, ya datsi kuɗin malamai. Ranar yau mal'arfa aka rinka dumbuza kuɗin malamai. Ka koya ɗanka saƙa a mugun zare. Wannan abin takaici ne.
Kana da hujja akan wannan magana da kake?
Duk duniya ma ta sani, shi da bakinsa ya faɗa, kuma an kai shi gaban mahukunta da shi da ɗan nasa, amma har yanzu ba mu ji a ina aka tsaya ba. Kuma ka duba ka gani, ba a ci Talata da Laraba ba, wai yau ya zo ya ɗauki wani mai arziki a jihar Kano, Aliko Oil ɗin nan, ya ce wai gidajen mansa na ina zaton wai na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne, amma da ike awon igiya ne shi, baki da kunu ne, hanci da majina, kafa da faso, sai gashi ina cewa wai ina bada haƙuri. To Aliko Oil ba zai haƙura ba, mu ma ba za mu haƙura ba.
Amma ba ya fito ya janye maganarsa ba, kuma kuna haka inda
Ya isa ya ɓata mana suna, ya ɓata mana sana'a, ya zo ya rinka yin abubuwa na ba daidai ba. Wa'annan abubuwa su ne abin takaici, amma ban yi mamaki ba, domin ga na gaba ake ganin zurfin ruwa, domin an zargi mai gidansu yana sassoka dala a cikin ajihu. Idan sun ce ƙarya ne wannan zargin da ake yi, to a zo ga Alƙur'ani kamar inda Jafar Jafar ya zo da shi, bugun gwani na dudu da shi, ko shi ko mai gidansa wani idafa ya ce ya rantse da girman Alƙur'ani ba mai gidansu ne ake zargi.